Alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa a cikin shirinmu na Tsantsan Budurci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina muku fatan alkhairi. To na ji dai, na ga comments ɗinku, wasu sun ce dai a bari, wasu kuma an sun ce a ƙara wani littafin. Za mu ƙara wani littafi amma ba yanzu ba, sai mun gama wannan. Za mu fara da littafin yaƙi insha Allah. Ƙarshen littafin nan zan sa muku, za a fara, zan sa muku poster littafin yaƙin da zan sa. Sannan kuma under 18 kar ku ji wannan littafin, dan Allah ina roƙon ku. Yauwa, kuna ji ko? Dan Allah under 18 kar ku ji littafin nan. Kamar yanzu daga littafi na shida, na bakwai, na takwas, na tara, duka za a yi abubuwan dai da yaro mai shekara 18 zuwa 18 zuwa ƙasa kar ya ji, 18 zuwa tara kenan, 19, 20 dai zai iya jin littafin nan dan Allah. Kun ga ban son ɗau zunubi akan wani. Ni ban san ma yaya aka fara wannan littafin ba ma. Amma ina roƙon ku, na faru jarumar ku.
Littafin Tsantsar Butulci, babi na shida. Babu damuwa a tattare da Habibu ya shiga ɗakin. Kallon Sumayya ya yi yana nazarinta ya ce, Abdul ya ce kin faɗi har da suma, ni kuma ga kina ganki a zaune, ko dai ƙarya yake ne? Kamis ya ce babu wani ƙarya, faɗuwa ta yi ta suma saboda ruɗu da tashin hankalin da ta shiga da ta ga katin ɗaurin aurenku. Gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi mata ba. Cikin mamaki Habibu yake kallon Kamis ɗin ya ce, wannan wace irin magana kake Kamis? Ok, yanzu na fahimci akwai maganar da kake faɗa mata, shi yasa na shigo na ji magana ƙasa-ƙasa. Cikin rashin gaskiya Kamis ya fara ƙoƙarin ƙwatar kansa ganin yadda ransa ya ɓaci. Habibu yakan daɗe abu bai ɓata masa rai ba, amma bai iya fushi ba. Tsaki Habibu ya ja ya nufi toilet domin ɗauro alwalar sallar magariba. Ya ce, kake munafurci dai, babu wani rarrashinta da kake, ka ƙyale ta mana, idan ma mutuwa za ta yi ta yi aure babu fashi, tunda ita ta kasa ɗaukar ƙaddararta, kullum cikin kuka da ɗaukar haƙƙin mutane. Yana gama faɗar maganar sai shige toilet, bai saurari abin da Kamis ɗin yake cewa ba. Kamis ya kalli Sumayya murya ƙasa-ƙasa ya ce, kin ga abin da nake nuna miki ko? Wai idan ma mutuwa za ki yi, ki yi abin da bai dame shi ba, shi yasa tun wuri nake baki shawarar ki kwaci kanki. Sumayya ta ce, ai maganar ka ita ce shawara ta yaya Kamis, mu gudu kawai ka kai ni ka ɓoye ni, bayan kwana 2 sai ka dawo da ni. Alama ya yi mata da ta yi shiru da bakin takar Habibu ya ji. Sumayya ta yi saurin miƙewa da niyyar tafiya domin ba ta son Habibu ya fito ya same ta. Wani irin kallo Kamis ya bi ta da shi har ta fice daga ɗakin. Yau saura kwana 2 ɗaurin aure, gida duk ya cika da 'yan uwa na nesa da na kusa. Kowa sai murna yake, amare an yi musu gyaran jiki, kowace tana wacce wannan a cikinsu. Sumayya da ta kasance ƙaramar cikinsu sai ta fi su ƙwarjini da girma. Ta yi wani mungin kyau, haskenta ya haɗu. Ta saki ranta ana ta hidimar biki, kai ba ka ce akwai wani kulle a zuciyarta ba. Habibu kuwa in ya shigo gidan sam baya ta tata, sabgarsa yake da abokan shi. Da yake Allah ya yi masa jama'a, wasu daga cikin abokan nasa har sun zo sun kai su bakwai, wasu ma ɗakin Awwal suke kwana. Babu yadda ba su yi da shi ba kan ya nuna musu matar tashi yaƙi, saboda Allah da ya halicce shi yana da tsananin kishi a rayuwarsa, shi yasa yake kaffa kaffa da Sumayya. Idan ba Kamis ba, babu wanda ya san Sumayya a cikin abokansa, sai ko na cikin unguwar tunda sun ga katin ɗaurin auren. Duk wani abokin Habibu yana taya shi murna sosai. Suka shirya walima su 13, suka yi ankon shadda ruwan zuma wacce aka yi wa ɗinkin babbar riga, huluna iri ɗaya, takalmi iri ɗaya, kai hatta da agogon hannu iri ɗaya ne. Duk ranar ɗaurin aure za su saka tare da ango. Tun da aka fara hidimar bikin Habibu bai zauna da Sumayya ba, Kamis kawai ya wakilta shine shige da ficensa. Nan ya samu damar ƙara hurewa Sumayya kunne kan ƙudurinta na guduwa. Ana ya gobe ɗaurin aure aka je gidan Habibu da ya gina a Zurot, aka yi wa Sumayya jere na gani na faɗa. Sosai Alhaji Madu ya kashe mata kuɗi, babu abin da bai zuba mata ba na more rayuwa a gida. Habibu ya gina na gani na faɗa, ginin zamani, falo biyu ne mai ɗakuna uku uku, kowanne cike da kaya. Nata ɗaya, na Habibu ɗaya. Haka aka je aka yi wasu Rabi'a jere sosai, su ma da yake gidan Suwaiba ya fi na Rabi'a girma, duk kayan sun ɗauke. Rabi'a ce aka dawo da sauran kaya.
Amma ita ma komai yayi gidanta daidai misali sosai, suka saki jiki da su da ƙawayensu ana hidimar biki. Sumayya kuwa ita da Ihsan sai kumi-kumi suke. Ihsan da ke a Abuja take tafi Rabi'a wayewar kai, tana ta koya mata dabarun zaman aure. Sumayya da jin ta kawai take, har yanzu tana nan kan bakanta. Sabuwar wayar hannu Habibu ya aiko mata da shi. Wayar ta haɗu sosai, ya sa mata sabon layi da numban shi. Sumayya ta ji daɗin wayar sosai. Ihsan ta mata yadda ake amfani da ita. Kafin ka ce kwabo ta gane komai. Ihsan ta yi ta yi da ita ta kira Habibu ta ƙi, a cewar shi ai shine ya kamata ya kira ta. Haka Ihsan ta haƙura ta ƙyale ta. Ranar ɗaurin aure da safe amare sun ci uwar kwalliya cikin wani mungun lace mai tsadar gaske. Wuya da hannunsu duk gwal ne wanda Alhaji Madu ya sa aka kawo masa daga Saudiya. Na Sumayya ma sun fi nauyi da tsada domin ita ya fara kira ta zaɓa sosai ta yi kyau, wanda har Habibu ya kasa ɗauke idonsa daga kanta. Lokacin da ya shigo da safe gaida iyayen nasa, kallonta yake a fakaice. Ihsan ta taɓo ta tana nuna mata. Taɓa baki ta yi tana jin tsaki a zuciyarta. Ko da suka shirya shi da abokansa ba su tafi gurin ɗaurin auren ba sai da ya shigo gidan tare da su, saboda ji yayi ba zai iya tafiya ba tare da ya ƙara ganinta ba. Habibu fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ce ta zo su gaisa da abokansa. Zumbura baki ta yi sai da ta gama nuƙu-nuƙunta sannan ta je. Tana fita suka haɗa ido da Kamis, gira ya ɗaga mata. Ta yi saurin kau da kanta ta ƙarasa kusa da shi ta tsaya. Habibu bai damu ba ya jero da abokansa, ɗaya ya ɗaga cikinsu ya hau ɗaukar su hoto. Cikin wasa da dariya Anas ya ce, ke amarya haka ake ne, zaki je kusa da wani ki tsaya ga angon naki kin bar shi, ko kunya kike ji ne? Shan kunu ta yi tana ɗauke kai. Habibu ya ga abin da ta yi ransa ya ɓaci, amma bai nuna ba saboda ya san halin gotsarancin Sumayya, yanzu in yayi mata faɗa sai ta faɗi ta suma ko mai suma. Kama sai dariya yana faɗin, eh ai ka san amaryar tamu da kara, kunya take ji. Anas ya ce ai kunya ta ƙare kuma tunda dai saura lokaci kaɗan a ɗaura aure. Kamis ya hau yaƙi wanda ake cewa kafi kuka ciwo. Shi kuwa Habibu da ake domin sa babu ruwansa, sabgarsa yake da abokansa. Suna gama hotunan suka ɓata. Sumayya ta koma ciki tana zambure zamburen baki. Anta Aisha ce ta yi kiran su ɗakin Hajiya ta ba wa Rabi'a da Suwaiba suka tafi. Ita kuma Sumayya sai ta wayance da cewar za ta shiga ban ɗakin. Lokacin da ta fito babu kowa a tsakar gidan, duk da cewa akwai jama'a. Yan biki duk suna ɗaki, wasu na kicin suna aiki, wasu na ɗakunan bene suna haɗa zoɓo. Yan matan kuma sun tafi kitso da ƙunshi, samarin gidan kuma sun tafi gurin ɗaurin aure. Nan Sumayya ta samu damar sulalewa ta fita daga gidan. Bakin titi ta nufa ta sara a daidaita sahu ta shiga ta zauna da sauri ta ce da mai a daidaita nan ya kai ta Na'ibawa 'yan lemu za ka kai ni. Mai a daidaita sahu ya ja suka bar gurin. Wayar ta fito da ita da ta kira Kamis lokacin ana tsaka da ɗaurin aure. Yana ganin kiran ta ya miƙe ya fita daga cikin jama'a. Kallo Habibu ya bi shi da shi ganin ya miƙe da sauri, ba a taɓa kiran Kamis a waya ba in suna tare ya bar gurin. Girgiza kai yayi kawai bai koma ta kansa ba kuma bai kawo komai a ranta ba. Auren Habibu da Khadija aka fara ɗaurawa akan sadaki 30,000, sannan aka ɗaura auren Suwaiba da angonta, ɗaurin auren Rabi'a ne a ƙarshe. Sosai ɗaurin auren ya samu halartar mutane da dama, musamman 'yan kasuwa. Alhaji Madu sai farin ciki yake da annashuwa, yau buƙatarsa ta biya, mutane duk sun baibaye shi suna masa Allah ya sanya alkhairi. Habibu da sauran abokansa suka fito daga wurin ɗaurin auren domin tafiya gida. Neman Kamis yake tun ɗazu da ya fito kafin ɗaurin aure bai gan shi ba. Wayarsa ce ta yi ƙara, da ƙyar ya ciro ta daga aljihu yana duba numban Sumayya ya gani. Cikin mamaki ya ɗaga wayar. Sumayya ba ta taɓa kiransa a waya ba tun da ya siya mata sai yau. Saboda hada-hadar jama'a ya sa ya matsa gefe guda inda babu hayaniya sosai. Muryarsa a dake ya ce, ya aka yi ne? Daga ɗayan ɓangaren Sumayya ta ja tsaki tana zumbura baki kamar yana ganin ta ce, ka daina murna da washe baki zaka aure ni, to na yi inda dare yayi min, domin ba zan zauna a ɗaura min aure da kai ba saboda bana son ka, ba kai min ba, mungu ne kai, azzalumi mai son kansa. Wato dan an gani marainiya ce shine za a yi min auren dole, da yake su Sumayya su yan gata ne ai an bar su sun zaɓi miji, ni kuwa za a haɗa ni da kai, to na gode inda ake so na, idan ma an ɗaura auren sai ku warware shi. Tana yawan faɗar maganar ta ta kashe wayar a zafafe. Wani zazzafin gumi ne ya karyo wa Habibu, jikinsa ya dinga rawa lokaci kaɗan.
Idanunsa suka kaɗa suka yi jajir. Dago kansa yi suka haɗa ido da Kamis da ke ƙarasuwa gurinsa da waya a hannunsa. Yana zuwa ya ce, "Habibu, wannan yarinyar abin da za ta yi mana kenan." Da ƙyar ya ce, "Kai ma ta kira wayar ka ne?" Kamis ya ce, "Ita ce ta kira ni mana lokacin da ake shirye-shiryen ɗaurin aure." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Habibu yake ta faɗa kenan, jikinsa duk yayi sanyi. Ina mamakin abinda Sumayya ta aikata, lalle bata da hankali. Yanzu kowace irin rayuwa za ta jefa kanta a ciki oho. Ko yaya alhajin su zai ji idan ya ji labarin abin da ya faru? Da yawa mutanen da ke wurin sun fuskanci sauyawarsa a lokacin, duk da yana daurewa amma sai da fuskarsa ta nuna. Mahaifinsa kawai yake kallo yana cikin walwala da farin ciki cikin abokansa. Addu'a yake Allah ya sassauta wa zuciyarsa idan ya ji abin da Sumayya ta yi. Sai misalin 11 aka tashi daga gurin ɗaurin auren, kowa ya watse. Auwal ne ya ɗauki Alhaji a mota da wasu 'yan uwansu suka nufi gida. Habibu kuwa shi da abokansa suka tafi sai zolayarsa suke. Girgiza kai kawai yake, shi kaɗai ya san abin da yake damunsa. Can gida kuma Aisha da ta ga su Rabi'a sun shiga su kaɗai ta ce, "Ina Sumayya take? Ai kiran duk nata ne. Shashashar yarinya kai, tun jiya fa da aka dama muku maganin nan ta aje shi bata sha ba." Rabi'a ta ce, "Ai kuwa ni dai na shanya nawa." Tsaki anta Aisha ta ce, "Je ki kirawo min ita. Komai abinta sai ta shanye tas sannan zan ƙyale ta." Rabi'a ta koma cikin gida tana duba sako da loko tana neman Sumayya. Da bata ganta ba kawai sai ta yanke shawarar zuwa ɗakin babansu domin ba ta tantama tana can. Buɗewa ta yi tana kiran sunanta, wayan ta gani ta buɗe toilet babu Sumayya. Da sauri ta sauko ƙasa gabanta na faɗuwa. Haɗuwa ta yi da wata kakarsu abokiyan wasansu za ta shigo gidan, ta washe bakinta ta fara tsokanar Rabi'a tana faɗan amarya mai maganar suga. Ina san Rabi'a bata saurare ta ba, ɗakin mamansu ta nufa hankalinta a tashe. Nan ta tarar da Hajiya Zulai da wasu baƙi wanda suka kasance 'yan uwanta. Muryar tana rawa ta ce, "Mama, ina Sumayya take?" Hajiya Zulai ta ce, "Ki duba ta mana cikin ɗakuna." Rabi'a ta ce, "Mama, ko ina na duba ban ganta ba, don har saman babanmu na duba." Cikin mamaki Hajiya Zulai ta ce, "To ina za ta tafi? Ina Ihsan take? Ta kira ta a waya mana." "Mama, Ihsan ta tafi ƙunshi, amma bari in je an ta Aisha ta kira ta da wayarta." Rabi'a ta fita daga ɗakin da sauri. Hajiya Zulai jikinta na bata wani abu, don haka sai ta miƙe ta fito daga ɗakin nata. Kicin ta nufa inda take hango su Hajiya Gaji suna aikin abinci. "Hajiya, kin ga gilmawar Sumayya kuwa?" Hajiya Gaji tana aikin naɗe tuwo a farar leda ta ɗago kanta tana faɗin, "Anya ban ganta ba a yanzu. Ɗazu dai na ganta lokacin ta fito daga wanka, don har Yakumbo na tsokanar ta, ita kuma na zumbura baki." Hajiya Zulai ta ce, "To ai ko an yanka ta tashi, yarinyar nan Allah ya sa ba kunya za ta bamu ba." Da sauri Hajiya Gaje ta aje marar da take kwasar tuwon ta fita daga kicin ɗin cikin tararrabi da tashin hankali, domin ita ma jikinta yana bata wani abu. Mutanen da ke zaune a tsakar gida suka fara tambayar ba'asi. Hajiya Gaje ta ce, "Sumayya ake nema tun ɗazu ba a ganta ba." Wata abokiyar wasan ta ce, "Ku ƙyale ta, duk inda take za ta fito, komai guje-gujenta." A aya kuma wannan al'amarin da abin mamaki, yanzu fa kusan awa guda ana neman ta. Hajiya Zulai ta faɗa a jikinta duk yayi sanyi. Su Ihsan ne suka shigo gidan ita da ƙawayensu. Su ba da ke tsaye kusa da Anta Aisha ta ce, "Yauwa, ga Ihsan nan, ko ta san inda take." Kallo duk ya koma kan Ihsan ta ce, "Wace ce?" Anta Aisha ce ta ce, "Sumayya mana, tun ɗazu ake neman ta fa ko ina ba a ganta ba, ko kin san inda take?" Girgiza kai Ihsan ta yi ta ce, "Ni lokacin da za mu tafi ma suna ta ɗaukar hotuna ita da abokan Uncle Habibu." Rabi'a ta ce, "Ai tun daga lokacin ba a sake ganin ta ba." Wayar ta ciro daga handbag ɗinta, Anta Aisha ta ce, "Maza kira ta a waya, duk ta tayar mana da hankali." Ihsan ta kunna wayar ta ta lalubo lambar Sumayya, tashin farko ta ji wayar a kashe. Ta kara bugawa haɗe da buɗe muryar wayar domin su ji, aikuwa a kashe take. Cirko cirko suka yi suna ta ujjibi, mutanen da ke cikin ɗakuna masu farfaso suna jimantawa. Suna tsaye suna shawarwarin yaya za a yi tunda duk an shiga makota ba a ganta ba. Alhaji Madani ya shigo yana cikin walwala da farin ciki. Yana sanye da wata shadda faraƙal, an yi masa ɗinkin babbar riga. Hular shi ma faratas, ya yi masifar kyau, dattijan arziki kenan.
Cikin mamaki yake bin su da kallo ya ce, "Lafiya ne duk na gan ku cirko cirko kun tsaya a nan?" Shiru suka yi suna kame kame, wasu kuma suna yi masa sannu da zuwa. Ya sha jinin jikinsa, tabbas da kwai abin da ke faruwa. Hajiya ta bawa ya kalla ce, "Ki turo Sumayya ta kawo min abinci, za mu yi hira ta ban kwana, yau za ta kwana a ɗakinta." Hajiya ta bawa gabanta ya faɗi jin abin da ya ce. Ta ce, "Alhaji, bari in shiga kicin ɗin, Allah dai ya sanya alkhairi," ta faɗa tana ƙoƙarin shiga kicin ɗin. Har ya shige zai tafi saman sai Yakumba ta ce, "Duk wani kumbiya kumbiya bata taso ba, dole ne a faɗa masa halin da ake ciki." Jin abin da Yakumba ta ce sa Alhaji Madu juyowa yana kallonta ya ce, "Tunda na shigo gidan nan na san akwai abin da yake faruwa, labarin zuciya a tambayi fuska." Wannan haka yake Alhaji, tabbas akwai abin da yake faruwa. Sumayya ce ba a ganta ba tun ɗazu da safe bayan tafiyar ko wurin ɗaurin aure. Cikin tashin hankali Alhaji Madu ya ce, "Ina Sumayya za ta shiga a gidan nan? Ku duba mun ita da kyau. Domin na lura tun da aka fara sabgar bikin nan babu wanda yake damuwa da damuwarsa, wataƙila ta shige wani wurin ta takura kanta." Duk shiru suka yi suna sauraron Alhaji na ta yi masa faɗa akan abin da ba su yi ba. Cikin rawar baki an tashi ta ce, "Wallahi baba, duk an duba ba a ganta ba, har makota, yanzu kusan awa 2 kenan." Alhaji Madu ya buɗe baki zai yi magana kenan su Habibu suka shigo gidan tare da sauran abokansa. Alhaji Madu ya kalle shi yana faɗin, "Wace irin banzar magana nake ji ne Habibu? Wai ba a ga Sumayya ba?" Girgiza kai Habibu yayi yana danna wani mungun ɗaci cikin zuciyarsa ya ce, "Haka ne baba, bari in tabbatar maka da hakan." Wayar sai ya fito da ita ya kunna muryar Sumayya lokacin da ta yi masa magana lokacin yana gurin ɗaurin aure. Da yake wayar tasa mai rikodin, muryar Sumayya ce ta fito raɗau. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Alhaji Madu ya furta lokacin da ya gama sauraron muryar Sumayya da abin da take faɗa. Jikin Alhaji Madu ne ya kama wani irin rawa, babu abin da yake maimaitawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwata-kwata ji yayi miyau ɗin bakinsa ya bushe. Da ƙyar su Habibu suka kama shi suka hau sama da shi, suka cire masa babbar rigar jikinsa. Kamis ya kunna fanka, duk da haka Habibu fifita yake masa da mafici yana ƙara kwantar masa da hankali. Can ƙasa gida ya haruɗe da maganganu, kowa ka gani yana cikin tashin hankali, duk sun ɗungumo za su hau sama domin duba Alhaji Madu. Yakumba ta hana su ta ce su bari tukunna sai an jima, yanzu yana cikin ruɗu. Wajen minti 20 da afkuwar abin Alhaji ya dawo cikin nutsuwarsa ya kalli Habibu cikin wani irin yanayi ya ce, "Habibu, ka je ka nemo matarka Sumayya ko duk inda take. Haƙiƙa Sumayya ta tafka babban kuskure, wanda hakan da ta yi na san tsabar ƙuruciya ce da ke damunta. Sumayya tana ƙauna, ba ta da gatan kowa sai nawa, sai na Ubangijin da ya halicce ta. Yanzu ka tashi ka je ku fara neman ta, insha Allahu Allah zai tsare min ita." Habibu ya ce, "Insha Allahu Alhaji, ka kwantar da hankalinka, bana so ta dalilin haka ciwon ka ya tashi, dan Allah kar ka sa komai a zuciyarka. Insha Allahu za mu shiga mu fita gurin ganin mun nemo ta duk inda take." Alhaji Madu ya yi ta masa sa masa albarka yana masa fatan alkhairi. Suka sauko suka bar shi yana sakawa da kwamcewa. Tabbas da ya san guduwa Sumayya za ta yi da ya haƙura da aura mata Habibu. Abokan Habibu sun jajanta masa sosai, tare da su suka tafi gidajen rediyo da polis domin kai report. Haka dai aka ci gaba da gudanar da harkar biki, zuciyoyin kowa babu daɗi. Dare na yi, Alhaji Madu ya bada umarnin a shirya amare a kai su ɗakin su. Kuka sosai soye ba suka dinga yi kamar me, kowace zuciyarsa babu daɗi aka kai ta gidanta. Sai wajen 11:30 na dare suka dawo gida. Da yawa daga cikin abokan nasa wasu sun wuce gida, shi da Kamis ne da sauran abokansa na cikin unguwa. Habibu ya yi matuƙar gajiya sosai, da ƙyar yake cire ƙafarsa, ga wata irin fargaba da yake ciki in ya tuno kowane hali Sumayya take ciki. Duniyar nan da babu gaskiya a cikinta, mutum mungun ice ne. Addu'ar shi guda ita ce Allah ya tsare mata rayuwarta. Sallah ta shiga jikinsa duk ya gaji, wanka kawai yake son yi ko ya ji sanyi-sanyi, zuciyarsa duk babu daɗi. Ganin ya shiga wanka ya sa Kamis sakowa ƙasa da sauri ya fita waje, can wani guri ya samu ya ɓuya. Wayarsa ya buɗe ya lalubo lambar Sumayya. Sumayya na zaune a cikin wani shago tare da wani mutum wai shi Babawo. Shine mutum da Kamis ya ce mata ta kira wayarsa idan ta sauka a tashar Kaduna zai zo ya ɗauke ta. Sumayya duk ta firgice ta yi wani zuru-zuru, ta kira wayar Kamis ya fi sau 50 amma sai ta ji ta a kashe. Tun kiran da ta yi masa ɗazu sai ta kashe wayar ta ita ma saboda ganin kiran mutane yana da shigowa wayar tata. Sai yanzu ta kunna ta shine ta ga kiran Kamis ɗin. Cike da farin ciki ta ɗaga wayar, bakinta na rawa ta ce, "Yaya Kamis, waya ake ciki ne?
Ka ce yau za ka zo kuma shiru, gashi har 12 saura, ta faɗa tana shirin yin kuka. Ƙasa yi da muryarsa sosai ya ce, Sumayya, ba zan samu damar zuwa yau ba sai gobe insha Allahu. Zan zo in kai ki inda na ce miki. Yanzu dai ku kwana tare da Babawo. Na san ba zai cuce ki ba. Abin da ya hana zuwa yau shine Alhaji ya samu tafiya neman ki. Kin ga dole in je, domin in na ce zan bijirewa umarninsa wata damuwar ce, za su iya fuskantar wani abu. Kuka ta fara yi tana faɗin, yaya Kamis, dan Allah babanmu bai tada hankalinsa ba ko? Kamis ya ce babu wani tada hankalinsa da yi. Abinda ma murna mutan gidan suka dinga yi, wai sun rabu da jaraba da masifa. Wai wataƙila ma ke ɗin shege ya ce baki da uba, kai aka kawo musu. Sumayya ta fashe da kuka tana faɗin, kaga abin da nake faɗa maka ko yaya Kamis, dama na san babu mai ƙaunata a gidan sai babanmu da mama. To bari ki ji, ita kanta mama bata damu ba, kwara ki daina tayar da hankalinki a kansu. Kuka kawai take, Kamis na ƙara tunzura mata zuciya. Ya ce shi ma Habibu murna yake yana cewa gwara da kika gudu, dama shi ba son auren yake ba. Sumayya ta ce ai dama wannan na san tuntuni baya ƙaunata, mungu ne azzalimi. Kamis ya ji daɗin zagin da ta yi wa Habibu, sai ya samu damar zagewa yana ƙara zuga ta. Nan suka yi sallama kan cewar gobe zai zo ya kai ta inda zai ɓoye ta. Babawo yana zaune a tsakar gida yana cin abinci, duk yana jin abin da suke faɗa a waya. Babawo ya san halin Kamis sosai, mugun mutum ne mai son kansa. Ya sha kawo masa 'yan mata ajiya ya biya shi kuɗi, da yake shi kaɗai ne a gidan kuma ba shi da ƙwaƙƙwaran sana'a, shi yasa yake karɓar kuɗin shi ma domin ya rufawa kansa asiri. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.